Salam, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mon Cable FM. Wannan shirin kuma na zuwa muku live. So bi ke gamo muka sallama muka samu wani technical glitch. Aljannai na wato Hajiya for real ba su son a ji abin da yake akwai. Wannan bawon ya Allah Hajiya for real an kama ta tana cikin ƙasar mu America. Tana face up to 20 years in prison. Za ya kulle ta cikin sarka up to 20 years. Me ta yi? Ji gwamnatin America wai barauniya ne, wai ta sata kuɗi $2 million hannun tsofaffin kasa. Tsofaffin Amerikawa ta sata kuɗin su 2 million US dollars. An kamo ta daga UK, an kawo ta America. Kamar da muka yi magana yanzu da mu je breaking shi down real quick. Muna hope this time around abin ya saya yadda ya kamata, domin mun zo mu explain wannan case ga kan wannan episode na shirinmu mai suna Explained. Kamar da na fada, wannan bauya ga officially sunanta Mona wato Faiz Montrage. An fita daga Ghana, Tamale, Northern arewacin Ghana aka fita. Shekarunta 30, nan zuwa wata ɗaya za ta samu 31, kuma tana face 20 years cikin sarka. Me ta yi? Mu ci gaba kuma yanzu nan mu warware maganan nan, domin mun soma muka samu wannan matsalan nan. Shi sa mu je right away mu je mu yi wato wannan bayani na kai da kake sauraro yanzu nan Cable FM kuma ka gaya ma abokanan arzikinka we live. Za mu zo mu yi wannan bayanin nan. Shi sa ka fahimci wannan case, ka gane abin da ta yi, ka fahimci abin da ta je ta yi, ka kuma kaka je ka yi fawo. Kar ka je ka yi don wanka je ka yanka maka. In ka je ka yanka maka, domin gwamnatin America ta ce wai abin da wanga bauya Allah ta yi nan ta ba ta rayuwar mutane da dama, wai millions of mutane rayuwarsu ya bata, domin kuɗaɗen da yake sun save za su yi sauran rayuwarsu da shi. Wai ta je ta ƙwace kudinsu, ta je ta ƙwace kuɗin wannan mutanen nan banza. $2 million, 2 million ba ƙaramin kuɗi ba ne. Wai ta je ta ƙwace. To wanga kuɗin da ta je ta ƙwace kuma, wato wai ba ita kadai ba ne, wai suna da yawa, wani bunch of criminals ne suka team up, suka ce za su yi wannan aiki, suka shiga suka ta ƙwace kuɗin mutane. Suna ƙwace kuɗin mutane. Irin tsofon mutum wanda yana gida bai da mata, yana wato fata ya samu matan da za su zauna, wai sai wanga matan ga ta bullo ta zo ta ce kamar ita ta yi zaman nan, amma niyanta ba batun kuɗi ba ne fawo, ko ba batun kuɗi ba ne, batun ta yaudare wannan tsohon nan ta ƙwace kuɗin shi ta gudu da kuɗin nan. Wai shi take yi, in ji Justice Department. Wai shi take yi. Ta wannan kuma ba aikin kirki ba ne. Duk inda kake daga Ghana, Nigeria, da yawan mutane abin da suke yi kenan, sai su ta yaudara wasu mutane da ke American ga suka yi aiki for 40, 50 years, sannan suka je retirement. She ka gan wani ta zauna daga Ghana kan computer fawo ta yaudare wannan tsoho ta ƙwace mishi kuɗi, ta yaudare ta ƙwace kuɗi. Ina da cin rai. Akwai wata tsohuwa, kafin mu shiga cikin wannan case in ga, wata tsohuwa ta taba kiran mu, da ta kira mu cikin American ga take, shekarunta kuma somewhere around 80 nan ne. Ta ce wata na neman taimako mu. Muka ce mata menene? Wata na da miji, mijin nan yana da jarabta, bai yi magana kuma bai yi tafiya. Ita ke duban shi, ita ke duban shi. Wannan mijin na wasu tara kuɗi tare tun suna yara, suna wato da karfinsu, suka tara kuɗi tare, da kuɗin take duban shi. Sai wani daga Ghana ya kira su, ya ce musu kamar yana da wani business wanda zai bar kudinsu na yayi yawa, shi yasa ta aiko kuɗin nan. Matan nan ta aika kuɗin nan over $100,000 Ta aika. Duka jama'a, ashe karya ne, duka karya ne. Aka canje kuɗin da mijinta bai sani ba. To cikin gidansu she aka zo jinyan da ake ma mijin nan she bai tafiya yadda ya kamata, domin an zo ana neman kuɗi. Mijin nan kuma a sha ce ba biya kuɗin aikin jinyan ba. Nan ne yaran suka zo suna tambayan matan ina kuɗin jinyan. Matan ta ce wai ta fara wani dai karya-karya. Da yaran suka masa, she ta faɗi gaske, ta ce wai wani daga Ghana ya ƙwace kuɗin duka. An kawo matan kan TV nan ganga America, tana ta kuka, ta ce ba za ta nuna huskanta ba domin ta ji kunya. Ni matan ta kira mu yi magana. Ni ne wanda na ce mata ta faɗi ma danginta gaskiya, ta tafi wurin 'yan sanda kuma ta gaya ma 'yan sandan kamar wani ya yaudare ta. Matan ta yi ta faɗi ba 'yan sandan. Har yau da muke magana, hundreds of thousands of dollars ba samu wannan kuɗin ba, ba gano wanda suka ƙari kuɗin da Ghana ba. Wani bank daga Ghana aka tura kuɗin nan. It's unfortunate. Shi yasa 'yan ƙasar America sun yi zafi sosai fawo, suna monitor yanzu nan kada kake yi wannan abin nan ba da jima ba sai sun riƙe ka. To wannan matan ga, kamar da na ga muku, sunanta Hajiya For Real, tana kan social media, wato tana jefa hototuna wanda ke nuna tana rayuwa na wadata, na jin daɗi. Ka ganta kuma tana nuna wato kamar tana da kuɗi. To mutane dai suna tambaya me take yi, wani sana'a take yi. Ita kuma wata mawakiya ne, tana waƙa sannan kuma tana business. Wasu suka ce karya ne wannan rayuwar da kike yi, a akwai da kike samun kuɗi. Shi yasa the last 2 years in da wuce, almost 2 years in da wuce duka, tana daga UK take kai kawowa. To an buka an kama ta daga United Kingdom, shi aka ce a kawo ta America, domin in ji America suka ce wasu na neman ta nan. To ka san aka kama ka wani ƙasa, an ka buƙaci a kawo ka wani wuri, ya kamata ya bi cikin court system nan sannan a yadda. To wannan satin ga shi aka yi rayi kamar a kawo ta America nan, ta zo ta nuna me yasa ta ƙwace kuɗin mutane da kariya, me ta da kuɗin nan, da ita da wake aiki. 2 million US dollars, 2 million aka kama ta ta karɓi. Estimating kenan. Sauran details nan ba za su sake ba shi ran da aka kawo za a buɗe case in nan. Yanzu haka da muke magana, an ba ta bail $500,000 bond. Shi ta koma gidan wurin babaniyanta daga New Jersey, according to the information. Sa'an nan 'yan sandan sun sa mata wani igiya, wani kwamfuta. Wannan kwamfuta na daure wani kan kafanka, ankle, shi ke gwada musu inda kake. Kowane lokaci suna monitor, suna kallon ka, su make sure kan ba ka gudu ba ne, domin kan bail ne. To wannan lokacin kuma in ka suka gan suna su ce maka kaka fita gidanka na ka zauna gida, ko kaka fita unguwan ga ka saura unguwan ga. To kan kwamfuta na za su ta duba ko kana gidan nan ko ka fita ka je nisa, domin ka fita unguwan alama za ka gudu ne. Nan shi 'yan sanda su zo su neme ka, su riƙe ka. Belin da aka ajiye maka shi a buge aje gefe, a kai a koma da ka kurkuku. Yasa currently tana nan on bail, tana nan on bail, tana face 20 years for in jail, in prison. Ba ƙaramin magana ba ne. Me suka ce ta yi? Me suka ce ta yi? Abin da aka ce ta yi, yanzu nan za mu duba abin da aka ce ta yi. Waɗanda kuke kallon screen nan, gashi na wai prominent Ghanaian influencer charged for role in wato romance scheme and extradited from the United Kingdom to the United States. To muka zo ƙasa nan, za su ba da wani magana kaɗan. Sunanta da aka haife ta da shi official, sunanta Mona Faiz Montrage, yanda sunan ya fiye ke da. Suka ce wa shekarunta 30, ta fito kuma Tamale daga Ghana. Nan suka ce wai from at least or about 2023 through or about 2029, Montrage ko was a member of a criminal enterprise.
based in West Africa that committed series of frauds against individuals and businesses in the United States, including romance scams. Wai cikin 2013 through 2000 wato 19, wai wanga bauya langa ta hada baki da wasu barayi da suka ɓoye suna yaudaran mutane from West Africa, su ta yaudaran mutane cikin United States da kuma businesses, da kuma zuwa da karyan soyayya domin su ci kuɗi. Where many of the enterprises romance schemes victims were vulnerable older men and women who lived alone. Wai mafi yawancin mutanen da ta yaudare, suke yaudara wanga matan ga da mutanen, wai tsofaffin mutane ne wanda yake suna zama su kare cikin gida, suna feel lonely, suna neman a ce su suna da mace, suna da mata. Sai ta biyo musu ta ce tana son su. Wai sa biyo ta ce wai tana son su, ta wani anya take biyo musu? Sai suka ce wa me? Wai the enterprise frequently conducted the romance scams by sending the victims emails, text messages, and social media messages that deceived the victims into believing that they were in a romantic relationship with a person who had in fact a fake identity assumed by members of the enterprise. Wai tana nan kan wayanka, kana gida kan wayanka, she ta rubuta maka, su rubuta maka, su ce su kama maka zancen soyayya, wani lokaci kan wayanka, wani lokaci email, wani lokacin kuma suna aika maka ne kan social media. She ta ce maka tana son ka, ta gan profilinka, ka shiga ranta, soyayyanka ya kama ta, tana son ka. Wata wannan hanya suke biyo maka. She suka go on suka ce wato sunan da za ta suke use in ta zo ta yi magana da kashe, ta baka fake name, sunan karya, description karya, domin ta ɓoye kara gane ta wane ne. Wai haka wannan enterprise nan suke aiki, in ji wannan wato Justice Department. Wai me sai suka go on suka ce once members of the enterprise had successfully convinced a victim that they were in a romantic relationship and had gained their trust, they convinced the victims under false pretenses to transfer money to bank accounts the victims believed were controlled by the romantic interest, when in fact the bank accounts were controlled by members of the enterprise. Wa bayan ta yaudare ka, ta ce maka kaman kuna mata kai da ita nan, soyayya na tsakaninku, kaman matanka ne. Ba ta yaudare ka, ka yadda kaman gaskiya kuma ka samu matanka ne. To yanzu ta ce ka turo mata kuɗi cikin account, ka aiko mata kuɗi. Shi yasa wanda aka ce ya aika kuɗi, shi tsohon nan, she ta aika ma wanga enterprise da Hajiya For Real suka allege kamar tana cikin nan, wai she ta aika mata kuɗin. Amma wannan kuɗin nan, wannan group nan su suke control wannan kuɗin nan. In kuɗin yanzu su suke control enterprise nan da ita da abokanan aikinta, sai su karɓi wannan kuɗin nan. Wai abin da suke yi kenan, bank account nan su members of wannan enterprise su suke control. Sai kowai tattaba ko raba nashi. Sai suka ce nan ganga, suka ce wai wato an santa wai tana da very popular Ghanaian public figure ne, ta rose to fame kan social media. Suka ce wani lokaci Instagram ta mutane 3.4 million followers, tana cikin top 10 profiles cikin Ghana, cikin Instagram top 10 wanda ke da yawan mutanen da ke bin wannan profile na. Kisa suna gwada kaman tana da mutane. Sai suka ce wai Montrage received money from several victims of romance frauds when members of the enterprise tricked Tricked into sending money. Wai fraud ne ta commit victims of romance frauds whom okay, Montrage received money from several victims of romance fraud whom members of the enterprise tricked into sending money. Wai kuɗin da ta samu nan duka yaudara ne take yaudaran su ake aika mata, yaudara ne. Among the false pretenses used to induce victims to send money to Montrage where cikin anyan da take bi take yaudaran nan, ko anyan da take bi take karɓan kuɗi. Na ɗaya, tana ce musu kamar tana neman payment to transport gold to the United States from overseas. Tana ce musu su kawo kuɗi, za ta turo musu da aika musu gold daga Africa ko overseas, ƙasar waje za ta aiko gold nan ya zo ma wanda take yaudaran nan. Kasa kai kuma ka ce ka kawo wani kuɗi, za a aiko gold. Wani lokacin ana ce ka kawo $100,000, amma sha ce maka za a aiko maka gold da ke worth kamar $10 million. Kagan jikinka ya rawa, in baka da intelligence ka je ka bari sha kudinka. To wai aka suke yi, wai aka suke yi. Suka ce na biyu, payment to resolve a fake FBI unemployment investigation. Wata na ta ce kuma kamar ta samu wani matsala tsakanin ta da FBI, suna bincikenta, amma an ce a kawo kuɗi a settle case nan. To kagan da yake ta yaudare ka, ta ce ka ita matan kan nan kuna da yanzu ta yaudare tsohon, ya yarda, tsoho baturin, she ta zo ta ce maka ta samu matsala ita da yan sanda. Kaga masa maza ka ba da kuɗin na fawo ka bayar don matanka ne. To wai haka take musu. Shi da ce ta samu matsala da FBI, a ka kuɗi a solve wannan wato issue nan. Na uku, payment to assist a fake United States Army officer in receiving funds from Afghanistan. To wai tana ta doki sunan wani wato soja na America, ta yi karya da shi, ta ce wai a kawo kuɗin nan daga Afghanistan, za a yi aiki da shi a karɓo wani kuɗi kuma mai yawa. So wanda na gaya muku ta taba kiranmu, ta kawo kara an ci kudinta hundreds of thousands of dollars, ita kuma an yi su mata wannan batun Afghanistan. Wai wanga Haja for Real wai tana use wannan techniques kan tsofaffin nan victims ta. Sai suka ce wai as to one victim, akwai wani mutum ɗaya, in ji wannan Justice Department yan ƙasar America da suka kama ta. Wai as for one victim, wani mutum ɗaya, ita Haja for Real Montrage wai ta yi sunan ita da kanta, her real name, real name, sunan ita da kanta ta use. She ta kira shi kuma kan waya da muryanta several times. Kaga nan ganga akwai sense of desperation, domin wangan an kama ta babban offense ne, amma desperation ke nawo she ta manta, she ta kira wani cikinsu, ta ba da sunanta da kanshi, sannan kuma ta yi magana da mai shi kan waya, ita Hajji for Real. Da wannan lokacin nan ta yi babban kuskure. Ana in ba muryanka ma na kamun ka na ga muryanka, ga sunan ka da kanshi. Shi ta kira duka shi yan sannan suka capture ga muryanta, gashi ta kira, gashi tana magana da mishin nan. Wai suna da wannan evidence. Wai Montrage she ta aika, sent the victim a tribal marriage certificate purporting to show that Montrage and the victim had been married in Ghana. Wai she ta aika ma wannan tsohon nan wani takarda na gargajiya, wani mai sarautar gargajiya Ghana ya bayar, kaman shi ya daura masohon nan da ita wuri, ita matan shi ne. Shi ta aika wannan takardan ta ba tsohon nan. Kasan wannan tsohon nan sun yi very lonely, shi yasa suka samu iri wannan takardan suna jin daɗi, ya samu mata. Sai ma na neman mata, ina neman mata. Sai ta zo kuma ta nununa mishi wasu abubuwa, sai ta yaudare shi, ta ƙwace kuɗi hannun su. Abin da ta yi kenan, sai ta aika mishi wannan takardan nan kaman an daura musu aure.
Shi na ce wa daga Ghana aka daura wurin nan. The victim sent Montrage approximately 82 wire transfers. Wannan tsohon nan sai ya aika mata 82 transfer, ya aika mata kuɗi 82 times wire transfer. Kuɗin nan kuma dukan aka hada $89,000 shi ya aika mata. Ko shi ya aika mata. Shi suka ce nan ganga, wai ta ce wannan kuɗin nan suna buƙata domin babanta yana da babban gona, farm, daga Ghana, wanda kuɗin nan za ta je su yi aiki da shi, bi na saka cikin a harvest, kuɗin ya karu. Domin yadda suke yi suke karyan kenan, kamar in ka kawo irin 9000 an yi kaza, an yi kaza, sai ka kuma kana kamar kana yi wani aiki alkhairi ne. Dukkan nan yaudara ne. Suka ce Hajiya For Real take yi ma mutumin nan. In total, Montrage controlled bank accounts that received over $2 million in fraudulent funds from the enterprise. When aka hahada kuɗin da ita wanga Hajiya For Real ya shiga cikin accountin da take control with over $2 million, ya wuce $2 million da ta karɓi cikin account da irin wanga yaudaran da take yi ma mutane kan kwamfuta da irin wannan abin nan da suke yi. To nan ga suka gwada abin da yake sun cajin ta da shi. In muka duba ta nan ganga, bari in duba ko na ya in highlight wurin nan, na yi dai gwargwado, yasa wasu kun gan dai alama na yi gwargwado. Montrage, 30, of Accra, Ghana, is charged with one count of conspiracy to commit wire fraud, one count of wire fraud, one count of money laundering conspiracy, and one count of money laundering. Money laundering, one count. Each of these carry a maximum sentence of 20 years. Money laundering nan da sauran charges nan dukan da suka gwada so far yana carry up to 20 years. In aka find ta guilty, ya ka bata maximum sentence 20 years za ta cikin gidan yari. Ba ƙaramin magana ba ne. Montrage is also charged with one count of receipt of stolen money. Sannan kuma sun charge ta kamar ta karɓi kuɗin sata. Kuɗin sata da ta san ba nata ban ta karɓi, sun charge ta kuma wannan. The maximum shi suka ce shi kuma yana carry 5 years. Wannan yana carry 5 years. The maximum potential sentences are prescribed by Congress and are provided here for informational purposes only, as any sentencing of Montrage will be determined by a judge. To nan dai suka ce wawan ganga duka an ba da wanga wato shekarun da za ya kulle ta da sauransu for educational ko informational purposes only. Bi ma'ana jaji kawai zai yi gwada adadi nawa za a bata, amma maximum 20 years. Ba ƙaramin magana ba ne. Nan kuma in kana doubt, kana gan kamar kila ba wani case kanta ne, bari mu je nan ganga, zan nuna muku nan kafin in danna. Kun gan da na nuna muku ga kafin in danna wurin nan, gashi nan wannan wurin nan, wato yanzu mu danna wurin nan ne za mu ga official charging nan. Gashi nan wanga takardan nan shi ke kotu yanzu, shi kuke kallon kan Kibla FM na takardan ga shi ke court. Kamar da kuka duba kun gan sama an rubuta United States District Court, Southern District of New York, United States of America versus Mona Faiz Montrage, ga sun defendant. To nan ka duba the grand jury charges, shi ka gan kaman an gwada conspiracy to commit wire fraud. Ta wannan matan ga gaskiya tana cikin ruwan zafi. Abin da ta yin ga ba ƙaramin abu ba ne, babban case ne wanda zai ya kai ta a kulle ta for that long, 20 up to 20 years.
Bai da kyau dai mutum ka yi murna an kama wani, amma abin da ta yi nan kuma bai da kyau. Akwai mutane cikin ƙasar mu America da dama waɗanda yake suna aiki shekaru da shekaru, wani 40 years, 35 years, su tara kuɗi. In suka manyanta, cikin wannan kuɗin suke cirewa kadan-kadan suna ci abinci da shi, suna biyan bills da shi. Wasu 'yan wayen da ke Africa, abin da suke yi ma wa'yan tsofaffin mutane ba daidai ba ne. It's not good. Kama abin da ake accuse wanga ban ya Allah kamar ta yi. Very serious. Don ka ƙwace wannan kuɗin na hannun tsohon nan, rayuwar shi na bata wani. Wani tsofaffin kuma ba su da 'ya'ya fawo. Shi kadai sauran duniya ya tara wannan kuɗin yake dabara da shi. Tsohuwan ita kadai ta saura, ta yi aiki for 35 years, 40 years, ta tara kuɗin za ta ci abinci da shi sauran rayuwanta. Amma shi wani zo na Ghana, wani zo na Nigeria, wani zo na daga Africa, ya yaudare ta, ya yaudare tsohon daga America, su ƙwace kudinsu. Bai dace ba, bai kamata ba, bai dace ba sam. Inda wata tsohuwan da ta kira mu aka yi mata haka nan, inda kana nan kan waya da muke magana da tsohuwan, ka tausaya mata, ka san kamar abin nan bai da kyau. Domin in tsohuwanka aka yi mata haka nan, ba za ka ji daɗi ba. In tsohonka aka yi mishi haka nan, ba za ka ji daɗi ba. Amma wasu sun doke shi wasa domin su yaudare mutane, su sai kayayyaki masu tsada da shi, su sai abinci, su sai manya-manyan gidaje da shi. Bai kamata ba, bai yi ba. In kana neman irin wannan rayuwa, kai kuma je ka yi zufa ka samu naka. Je ka yi zufa ka samu naka. Wannan sofi wato Hajiya for real, in ji 'yan sandan America, wa abin da ta yi kenan. Wuta yaudare tsofaffin mutane da yawa, suka kuma yaudare businesses da dama. Suka ce wai ita kadai ta karɓi over 2 million US dollars ta ƙwace. Over 2 million suka allege. Wannan babban kuɗi ne. To waɗanda ta ƙwace hannunsu, can you just imagine? Can you imagine yadda rayuwarsu ya kasance yanzu? Ba wasa ba ne. Ba wasa ba ne. Amma wannan kesin ga kuma yana court. Yanda za a yi yanzu ne ta koma court a je a ci kesin nan. Bayan an kare cin kesin cikin wato kai kawowa, sun je trial. An doki evidences nan duka a ba wato members of the jury su zauna su duba ciki. Su duba in akwai enough evidence, sun find it guilty. In ba enough, they're not guilty. Amma 'yan sandan suka ce wai wannan Hajiya for real, wasu riƙa kwararru evidence kanta. Cikinsu sun nuna mata ta kira kan waya da sunanta ta ba wani tsoho ya aika mata $89,000. Ta yi magana kuma da shi several times kan waya da muryanta. Kai, wannan irin wannan evidence in aka kawo, da wuya ka fita ciki. Da wuya. Kuma bank account da take control cikin ta cire over 2 million US dollars. Duka wai sun yi sun tattara wannan evidences nan. Wannan shi tuna mini da wani mutumin Najeriya da ake shi Hushpuppi. Kuma babban wato cyber criminal ne wanda ke base daga Dubai. A taƙaice yana American ga, an yanke mishi shekaru. To bayan an ce an find ta guilty, alkali zai decide zai ba ta maximum sentence ne, ko dai zai ba ta 15, ko zai ba ta 12 ko 10, ko wani shekaru ne, shi zai decide. Amma abin da nake gan zai faru ne, ko abin da zai taimake Hajiya for real, ta ji da kyau. Abin da zai help ta a ganina, cikin ƙasar mu United States of America suna da hikiman investigation sosai. An ka gan mace hakan ga tana cikin irin wanga aiki, to so da yawa manya-manyanta, wato manya cikin aikin nan mazaje ne, aka tare shi wani namijin. Amma shi namijin nan bai yi wasu, ya yi arrangement nan, ya shirya shi doko mace shi saka ta cikin domin ta zo ta yi wani murya kan ƙananan murya, ta nuna wasu abubuwa, ta yi dai yaudara. To in dai haka nan ne cikin case in tanga, the only way za a yi mata sassauci, she ta nuna su wane ne manyan nan cikin Ghana da take aiki da su ko wajen Ghana, she ta nuna su kuma ta taimaka ma 'yan sandan su kama wa'annan mutanen nan. To in ta yi haka nan, su yi mata sassauci. Amma ba ta yi haka ba, sun dibiya mata mai nauyi. Wannan haka nan ake yi. Kuma ni dai gaskiya, yadda na ji yanka wato 'yan sandan suke magana kan wannan case, ba abin da suke son su yi mata sassauci ba ne. Sai dai zamana wanda za ta nuna suna yi wannan abin nan manya-manyan kifaye ne za ka kama su. Ta wani lokaci su yi mata sassauci, instead of a ba ta shekaru 20 years, sha can ba ta kamar shekara 5 ko a can ba ta 10 ko 15 instead of 20. Wani lokaci a ce to an ba ta shekara 2 kuma ta koma Ghana. In ta koma Ghana, kar ta kara takowa America. Ana yi wannan deal. Inda kasance ita Ghanaian citizen ne, kamar da wani research ya nuna, ta Ghana, kar ta kara takowa daga America. Kamar United Kingdom, UK, wurin aka kama ta sannan aka kawo ta nan. Su kuma ba za su karɓe ta ba, sun sa mata ban, ba ta zuwa wurin kuma. Shi yasa yanzu ko da an saki ta ma, in ta karɓi wannan dealin nan, komin ta bata, kominta ya bata, domin shi ta soma da wani rayuwa daga Ghana, Ghana kuma an yi mata wani duba. Shi yasa irin wannan abin kana ji, ta kiyaye, domin ya fito duniya duka kowa ji. Kuma kaga sunanka kuma wasu na maka duba kaman kama sha ce ka ji kana yaudara wasu, kana ƙwace musu kuɗi har over $2 million. Over 2 million. Hajiya for real, ki nuna duka waɗanda suke aiki da ke, ki nuna su. Domin yanzu ga ke an kama ki, an sa miki wannan abin nan kafanki. Yanzu ga za ki kina face up to 20 years in prison. Bai kamata ki yi shuru ki ta haka nan ba. Inda su suka sa ki, ki nuna su. Eh, ki nuna su, ba wani batuwar ke mace ne, ke ma kina da iyaye, kuma na samu labari wata na da wani diya. Za ki je 20 years, wa dai duba diyanki? Wanda ya introduce ki da wanga mummuna aikin nan, bossin ki na, ki nuna shi, shi mai je dandana wani. Don ba aiki kirki ba ne. Abin ban haushi ne wasu da suke sa 'ya'yan mutane cikin wannan aiki. Suna da wato, su kuma gidansu akwai mata fawo da za su doke su je su yi wannan yaudara, ba su dokan su su yi. Shi su doke yasa ya ba ku mamaki, kamar ita da kanta victim ne. Ita da kanta victim ne, an jawo ta aka saka ta ciki, aka masa mata ta shiga cikin aikin nan. Ya baka mamaki, don ka gan mace an kama ta cikin wannan abin ga, almost 99% of the time, manyan da suke ta sa aikin nan maza ne. Maza ne. Irin mazan mugayen na wani. Sai su sa ta aiki, su zauna su gefe suna ta jan manyan-manyan motoci daga Ghana. Sai ka ce wanda suka yi zufa, suka yi aiki halali suka samu, amma yaudara zanna suke yi, yaudara suke yi. Kamar da kowa sani, duk lokacin da case ke court, Wanda aka accuse mai shi na remain innocent until may proven guilty. Yadda doka yake kenan. Idan aka je trial, mun duba case ɗin ga da kyau, mu duba inda zai tafi. Nan on Cable FM mun ka muku wato update nan duka. Ni dai ban fata a bata irin 20 years nan, ban mata fata haka nan. Gaskiya ina da zafi wanda shiga cikin wannan situation ka mishi wannan fata, especially kuma mace. Ina fata in ta fita cikin wannan ruwan zafin ga ta sake rayuwanta. Tsofaffin mutanen da suke American nan sun gaji, suka tara kudinsu suke rayuwarsu. Kar ku zo ku yi musu yaudara, bai da kyau, eh, bai da kyau. Wasu na ga kamar tsohon nan yana da billions of dollars ne. A'a, la, kaɗan da ya tara nan shi ke ƙwace nan, shi kuke kwacewa ku zauna Ghana, Nigeria, ina ne, Togo, Niger, Benin, kuna ta yaudaran su nan. Kuɗin nan kenan ku bata musu rayuwa, bai da kyau. Ku bari, ku bari, ku bari, ku bari, ku je ku nemi sana'a, ku je ku nemi sana'a. Until the next presentation, kamar da na fada, innocent until proven guilty. Amma wannan mun je kan wato official charge document na mun ga abin da Justice Department suka rubuta na charges da kuma yadda suka narrate abin da Mona wato Faiz Montrage take yi, Hajiya for real. Wai muguwar mata ne jisu a domin tana yaudarar mutane, aikin mungunta take yi. Ku stay blessed. Suna na Fuad Umar, ina ce muku salam.